Labari wanda suke fitowa a halin yanzu suna nuni da cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tana gab da siyo wasu makamai masu linzami daga ƙasar Rasha. An bayyana wannan hotuna a matsayin hotunan gwaji da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take amfani da su domin cohono wannan sababbin kayayyakin aiki, wato wata mota ko kuma irin wasu motoci wanda ake amfani da su domin ɗora silke, wato domin ɗora makamai masu linzami ko kuma mu ce rokoki. Kuma wannan bayanai suna nuni da cewa labarai ne masu muhimmanci kuma sahihai. Amma babu wani cikakken bayani a halin yanzu. Za mu yi dogon bincike da nazari domin mu tabbatar da gaskiya al'amari, kuma za mu kawo muku cikakken bayani zuwa anjima insha Allahu. Wannan dai labari ne muka samo tushen shi, amma babu cikakken bayani ko ƙarin bayani akan wannan labarin. Ku ci gaba da bibiyar mu, za ku ji yadda al'amarin yake gudana. Kuma mun tabbatar da cewa wannan makamai, wannan abubuwa ko kuma shafukan da muka ga sun ɗora wannan labarin, wato sun yi tsokaci a kai, shafuka ne wanda ba su cika kawo labarai marasa tushe ba. Amma a halin yanzu ba za mu gaskata muku labarin ba, haka zalika ba za mu karyata muku shi ba. Amma ku biyo mu zuwa anjima insha Allahu, za ku ji cikakken bayani da gaskiyar batu akan wannan rahoton. Kuma mun yi muku alƙawarin ko da labarin bai tabbata ba, za mu zo mu gaya muku gaskiya da kuma me abin yake nufi insha Allahu. Sai kuma mu shiga cikin batunmu na biyu. Aiki sai da kumanda. Rundunar jami'an tsaro ta ƙasashen AES wadda take da cibiya a babban birnin ƙasar Jamhuriyar Nijar, Niamey, tana gab da fara aiki. Biyo bayan wani taro na musamman da manyan jami'ai na ƙasar AES suka yi a babban birnin ƙasar, wato Niamey, a ranar Laraba da ta gabata. Wannan yana zuwa daidai da lokacin da shugabanni na ƙasashen suke diba hanyoyin da za su bullo domin ƙarfafa wannan sabuwar tawaga ta ƙasashen na AES wanda za ta fara aiki a sirbasa na ƙasashen na AES. Kuma wannan yana nuni da cewa jami'an da aka horar, wato kimanin 5,000 da kuma adadi wanda zai iya hauhawa a kowane lokaci, suna gab da fara aiki kamar yadda mahukunta ko mahalarta taron suka bayyana ma manema labarai. Bayan da aka kammala taron, shugabanni musamman ma daga ɓangaren ƙasar Mali sun bayyana ma 'yan jarida kuma manema labarai kan cewa wannan tawaga mai ƙarfi na musamman wadda ta samu horo daga bangarori daban-daban, musamman ma wajen ƙwararrun jami'an tsaro na ƙasashen AES, sun samu ƙwarewa ta musamman a ɓangare daban-daban wanda aka hiba da ƙarfi a kai shine wajen samun hanyoyin da za a ringa daƙile harkoki na ta'addanci a cikin ƙasashen. Haka zalika sun samu horo na musamman tunda za su ringa gudanar da aikin su cikin girma da arziki a ɓangare daban-daban, ba don komai ba domin samar da zaman lafiya a wannan yankunan. Haka zalika rundunar tana da ilimi da kwarewa ta fanni daban-daban wanda suka hada da na gano duk inda wasu mutane marasa kirki suke boyewa. Haka zalika sun samu horo na na'urori daban-daban wanda suke da muhimmanci sosai, musamman ma wajen zamanantar da harkokin tsaro a cikin ƙasashen. Wannan yana zuwa daidai da lokacin da ƙasashen suke ɗaura ɗamba wajen yakar duk wasu ƙungiyoyi na ta'addanci a cikin ƙasashen da ma samar da tawaga ta musamman wadda za ta kare martaba na ƙasashen AES. Kuma wannan shine hikima da guri na musamman wanda yake akwai ga wato ga tun lokacin da aka kirkirar da ita ƙungiyar ta AES. Masu iya magana sun ce ƙwararren mai ilimi baya ɗaukar darasi wajen malami ɗaya. To hakan ne ta kasance wajen wannan sababbin jami'an tsaron, inda suka samu horo ta ɓangarori daban-daban, kama daga jami'an tsaro na ƙasar Mali, Burkina, haka zalika da na ƙasar Mali. Wannan su ne shugabannin da suka jagoranci horar da wannan tawaga mai ƙarfin gaske, wanda kuma wannan yana nuni da cewa tawagar nan da ɗan lokaci kaɗan za ta fara aiki kamar yadda aka ayyana a hukumance, bayan da suka zauna manyan suka halarci wannan taron kuma suka yi nazari yadda za ta fara aiki. Mahalarta taro, musamman ma ta ɓangaren fararen hula, sun ce sun halarci wannan taron ne su ma ba don komai ba domin su ƙara ƙarfafa ma jami'an tsaro da manyan jami'ai, wato ta ɓangarori daban-daban, su ƙarfafa masu gwiwa, wanda hakan zai taimaka sosai wajen samar da inganci da kuma samar da haɗin kai ta ɓangarori daban-daban, musamman ma yanda suke sababbin jami'ai kuma suke gab da tafiya filin daga. Wannan abu ne mai mahimmanci, samun goyon bayan fararen hula ta kowane fanni zai taimaka ƙwarai da gaske. Shimfiɗar da zaman lafiya da kwanciyar hankali shine abin da al'ummar ƙasashen AES suke mararin gani a kowane lokaci. Wannan kuma ya zo daidai, kuma muna iya cewa wannan mafarki ko guri na al'ummar ƙasashen AES yana gab da cika, domin a wani jawabi na musamman da mai wakiltar ƙasar Mali a wannan babban taro ya ce da sunan shugaban ƙasa ko kuma shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Mali, General Assimi Goita, wannan abu mai mahimmanci shine su aiki sau da kafa a matsayin su na manyan jami'an tsaro wanda suke da ƙwarewa ta fanni daban-daban, kuma su aiki da basirar su wajen samar da zaman lafiya mai ɗorewa a surface na ƙasashen AES. Wannan shine abin da ya ja hankalin jami'an tsaro na ƙasashen gabaki ɗaya, musamman ma na haɗin gwiwa wanda za a yi kiran su Force de Défense de Sécurité des Pays des États du Sahel, ko kuma a kira su da manyan jami'an tsaro ko kuma rundunar jami'an tsaro ta ƙasashen AES. Ba ta da wata alƙibla wadda ta yi wannan, domin tawaga ce ta haɗin gwiwa, ba za a taɓa.
Kiranta cewa tawaga ta wata ƙasa ba. Wannan kuma jawabi ya fito daga bakin shi, musamman ma lokacin da yake nuni da cewa da sunan shugaban ƙasar Mali, haka zalika shugaban riƙon ƙwarya ko kuma shugaban ƙungiyar AES baki ɗaya. Baya da haka kuma an karrama manya daga cikin wanda suka jagoranci horar da wannan wato sakakuren jami'an tsaron na ƙasashen guda uku da manya-manyan kyaututtuka, wanda hakan yana nuni da cewa an cimma matsaya kuma an samu abin da aka yi fatan samu lokacin da ake gabatar da wannan horo. Kuma muna fata su sababbin ɗaliban wanda suka ɗauki wannan horo za su yi amfani da basirar su wajen shimfiɗar mana da zaman lafiya a surface mu. Kuma mun tabbatar da wannan abu zai kasance domin mun yarda da su, kuma Allah muka roƙa, mun tabbatar da duk wanda ya roƙe shi ba za ya ji kunya ba. Tawagar ƙasashen AES tana gab da fara aiki, saboda haka duk wani wanda bai san ganin zaman lafiya to sai dai bai rimsa.